To bayan kun tara wannan kuɗin, me yasa kuka ajiye wannan kuɗaɗen a foreign reserve?
Dole ne a foreign reserve, saboda ta haka ake samu na tattalin arziki na ƙasa. Yin hakan shi kaɗai ne zai kare mu daga gurɓatace-gurɓatace da kuma shirin da aka yi ta yi na lalata tattalin arzikin ƙasar kanta, saboda a ce shi dai Janar Abacha ya faɗi. Saboda akwai abubuwa da yawa da bai so a ci gaba da irin sharholiya da kwashe kuɗin al'umma ta duk yadda ake so ba. Haka ya jawo mashi ƙiyayya daga waɗansu mutane wanda sun saba da gwamnati idan ta zo, to dole a yi musu yanda suke so, su kwashe arzikin, a yi budget yau, gobe, har ƙarshen shekara. In talaka ya zauna zai ce, to an gaya mana rana kaza an yi budget, za a yi mana kaza, za a yi mana kaza, yanzu ga shekara ta ƙare, wayannan abubuwan da aka ce mana za a yi ina suke? To a lokacinsa a gaskiya an jajirce an hana waɗansu mutane lasan zuma yadda suka saba. To kuma sai suka shiga faɗa da shi. Su kuma su ne masu kuɗi da kuma ingiza mutane wajen propaganda da ɓata masa suna. Wannan kam an yi. Ko Murtala misali, ai shi ma babanmu ne kuma ɗan Kano ne. Da ya ci gaba da irin wannan aƙidar da ya taso irin ta ne shi ma marigayi Sani Abacha ya tasar da ita. Da shi ma ya samu ƙiyayya irin ta shi ma Janar Abacha.
To, duk da cewa ƙarancin kuɗi da aka samu a gwamnatin ku, sai gashi kun ƙirƙiri ma'aikatu wanda babu su a da, kuma duk in aka ƙirƙiri ma'aikatu kuɗi suke ja. Ya aka, wani tunani aka yi a wannan gwamnatin aka ƙirƙiri ma'aikatu?
An yi zurfin tunani da yawa. Na farko, duba tattalin arziki daga cikin ƙasa. Abubuwa kamar irin su rarar gidan mai PTF, wanda yake shi shugaban ƙasa na yanzu, President Muhammadu Buhari, ya shugabanta. Ai babu komai ne Allah ya kawo wannan basirar ƙirƙiro wannan. To daga wannan ƙara kuɗin mai da aka yi, ai kaga gyare-gyaren da aka yi wa ƙasar nan. Babu kuma sashen da zai ce tallafi bai zo gare shi ba, wanda ba a taɓa yin haka a Najeriya ba. Kuma ni a tawa, ko da shi kaɗai ne Janar Abacha ya yi, ya isa abin yabo, ba abin ƙiyayya da waɗansu 'yan tsirare suke ba da kuɗi a wannan lokacin suka yi na ɓata masa suna ba. Ko da yake ka san, alhamdulillah, Allah Ubangiji yana duba zukatan mutum, yana duba halayen mutum da ayyukan mutum. Da yake Allah ne yake yi ba mutum yake ba, to ni dai a gare shi sai na ce alhamdulillah, Allah ya ji kanshi da rahama. Insha Allah.
To bayan PTF kun ƙirƙiri hukumar kula da harkokin mata.
Na'am. Ita ta mata, ita matarsa, ita mamanmu, ita Hajiya Maryam Sani Abacha. Wato tana da hangen nesa sosai, tana da tunani mai zurfi, tana da tausayin al'umma, tana yi wa tunani ma matasa, tana da tunani zuwa ga mata mai zurfi da kuma taimaka musu saboda gyara ƙasar. Gudunmawa da ta bayar tana nan da ranta, alhamdulillah, sai dai Allah ya saka mata. Ta ga abubuwa da yawa a ƙasashen da ta ziyarta, kuma ta ɗauko wannan abubuwan ta kawo su Najeriya. Mata na kudu da na arewa gaba ɗaya, in za a duba daga abin da ta yi akan kuma cewa babu wannan kuɗin, sai hamdala. Taimako zuwa ga ƙungiyoyin mata na ƙasa gaba ɗaya, haɗa kan mata gaba ɗaya, taimakawa mata masu ƙananan yara, da alamun da ta bayar na asibitin da ke Abuja, da alamun da ta yi na haɗa kan matan soja wanda suke aiki da wanda suke sun yi ritaya, da kai taimako zuwa ga ƙauyuka, ai sai hamdala. Aikin da ta yi a lokaci ƙanƙani yana da yawan gaske. Kuma a lokacin da muka yi wannan aikin, ba kuɗi ne da ƙasar ba, amma sai dai a yago a nan, a yago a nan, da ƙarfi da yaji a yi a kai wa mutane tallafi. So kullum akan aiki ake na tallafa wa mutane. Saboda haka an yi rawar gani, sai dai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala.
To idan mun koma harkar tsaro.
Na'am.
Domin ana ita da cewa gwamnatin ku an samu tsaro sosai.
Na'am.
Kuma ka da kai ne babban dogari na shi marigayi shugaban ƙasa Janar Sani Abacha.
Na'am.
Shin menene wato hikimomi da kuka yi amfani wajen kawo wannan tsaro ɗin?
Na ɗaya shine gaskiya, na biyu shine sanin matsalolin, na uku shine tsara yadda za a daƙile su cikin tsari na hikima akan sanin fannin tsaron kansa. Matasa da ake amfani da su, sai muka ga ya kamata yanzu a haɗa kansu, sai aka ƙirƙiro ƙungiyoyi na matasa da yawa, ake tallafa musu, ake ilmantar da su a kowane ɓangare na Najeriya. Soja da wanda suke aiki da wanda suke waje So kuma aka sake lale gaba ɗayanta, aka kawo na kudu arewa, na arewa kudu, aka cakuɗa. Sannan an gane matsala sai a bi ta. Kuma ina so ka sani, a wannan lokacin akwai yaƙi a Liberia, akwai yaƙi a Sierra Leone, kuma akwai ƙasashe wanda coup ya addabe su kamar su Gambia, kamar su Guinea. To kuma muna da matsala a Bakassi. Kuma duk da haka dai a wannan lokacin ka sani akwai matsala tsakaninmu da boda na Kamaru da Najeriya, kullum akan kashe mutane. Haka kuma akan tsakaninmu da Chad ana kashe mutane. In ka duba yawan wa'annan matsalolin, kuma ka ga akan rashin ba komai, ofisoshi da sojoji da yawa sun rasa ransu akan sadaukar da kansu don su yi wannan aiki akan jagorancin da shi marigayi Janar Sani Abacha ya bayar. Kuma duk an yi ne akan dawo da martabar Najeriya. Kuma ba a ce an yi ba ne wanda suke rigingimu na cikin ƙasa, to akwai hikimar da ake na ba kowa martabarsa, misali martabar sarakuna.